Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Alhamdulillah, yan uwa masu bibiyan wannan tasha, gashi Allah madaukakin sarki ya sa na ci karo da malamina Dr. Bashir Aliyu Umar, kuma zan miƙa wannan tambaya zuwa gare shi. Gafarta malam, mutane suna yawan tambaya a halin yanzu cewa abin na damun su zance akan yin azumi ranar Arfa a lokacin da ranar ta dace da ranar Asabar, cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Shin da gaske ya hana? In ya hana, ba za a yi ba kenan, ko yaya al'amarin yake, gafarta malam?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Muryar malam.
A azumi ranar Arafa ya tabbata a cikin ingantaccen hadisi na Abu Qatada al-Ansari cewa yana yafe zunubin shekarar da ta wuce da shekarar da za ta zo. Wani hadisin mutlak ne, haka ya zo saki ba kaidi. A kowace rana wannan azumin ya faɗo, ko ran Juma'a ko Asabar ko Lahadi. Duk da hani ya zo akan azumi ran Juma'a, amma idan aka azumce shi, aka in ta faɗo ranar Arafa, za a azumce wannan rana a matsayin ranar Arafa, ba a matsayin ranar Juma'a ba. Amma hanin da ya zo akan hadisin, hanin da ya zo akan azumi ranar Asabar, hadisin ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, amma shi kansa Imam Abi Dawud ya raunana hadisin, dan hadisi ne wanda an rawaito shi ta fuska daban-daban, wanda malaman hadisi suke ce ma al-muttarib, wanda hadisi ne na mutanen Sham. Imam Malik ya ce wannan hadisi kuskure ne, kuma magabata da dama ba ma sa yin riwayar hadisin, kamar Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Amma akwai wanda suka inganta hadisin kamar Ibn Khuzaima, amma sun yi masa kyakkyawar fassara, suka ce abin da ake nufi, kada mutum ya azumci wannan rana don ita ranar Asabar ce, hanin da ya zo kenan. Amma idan mutum ya azumce ta kamar mai yin azumin Annabi Dawud, ya sha yau ya kwana gobe, kamar ya yi azumi ran Alhamis ya sha ran Juma'a, zai azumi ranar Asabar ɗin nan. Haka zalika mutumin da ya azumi ran Juma'a yana so ya, a sharaɗin azumi ran Juma'a, kai azumi rana ɗaya kafin ita ko rana ɗaya bayan ita. Duk wannan zai sa kai azumi rana Asabar. Abinda aka hana ka yi karda don wannan rana ɗin domin azumi. Kuma ma akwai hadisi wanda ya fi shi inganci, hadisin Ummu Salama, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan azumi ranar Asabar da ranar Lahadi, yana cewa ranar ku ne na Idi ga ahlul kitab, saboda haka yana so ya azumce su. Duk wannan ya nuna kan cewar hanin da ya zo a cikin wannan hadisi, abin da ake fahimta a ciki, a yi wannan azumin don girmama ranar. Amma in aka yi azumin da zumma kan cewa wannan ranar Arafa ce ko ranar Ashura da makamancin wannan, hani bai shafe shi ba. Amma kaddara ingancin hadisin kenan, wanda ni a fahimta ta, a daidai gwargwado, wannan hadisi ne muttarib, saboda an ruwaito shi an ce ita as-Samma din, an ce yar uwar Abdullahi bin Busr, an ce yar uwar mahaifinsa, an yi ta taraddudi akan wace ce ita, wanda wannan yana daga cikin alamun hadisi da yake al-muttarib wajen malaman hadisi, kuma magabata haka suka sifanta shi da shi. Amma waɗanda suka inganta hadisin suka tafi akan zahirin hani din, wannan akwai kuskure a cikin fahimtar su, duk da yake ra'ayin malaminmu ne Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya ji kansa, babban malamin Sham, babban malamin hadisi na wannan karni, kamar yadda ya faɗa a cikin Tamamul Minna. Amma sau da yawa yakan saba ma magabata, wanda yayin da ya zamanto ya saba ma magabata, muna auna mu gani wace magana ce tafi inganci, tasa ko ta magabata. A nan wajen maganar magabata tafi inganci, wallahu ta'ala a'lam. Saboda haka babu laifi yan uwa musulmi a azumci wannan rana, kada a bar wannan falala wadda ta zo a ingantaccen hadisi na Abu Qatadah al-Ansari a cikin Sahih Muslim, a samu wannan alkhairi mai yawa. Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa da falalarsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mun gode Allah. Allah saka da alheri. Malam.